Bismillahir Rahmanir Rahim. Dalili na 11 daga cikin dalilai na Alkur'ani waɗanda suke nuni akan wajabcin bin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki da hadithansa, kafa hujja da suwa, shine Allah madaukin sarki ya ba mu labari game da 'yan wuta a lokacin da sun shiga wuta, suna nadama, suna nuna baƙin ciki da dana sani akan cewa ina ma sun yi ma Allah da'a, ina ma sun yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, sun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah madaukin sarki ya ba mu labari suna yin nadama a lokacin nadama ba za ta amfane su ba, suna nuna bakin ciki a lokacin da bakin cikin nasu ba zai amfane su ba. Allahu jalla wa'ala ya ce: yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. A ranar da ake jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, yaquluna, sai su riƙa cewa ya laitana, kai can mu, wayo mu dai, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma a ce mun yi ma Allah da'a, mun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, mun yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To kun ga abin da za su riƙa faɗi kenan, saboda me? Ƙin biyayya su ga sun kai ga Allah, ƙin biyayya su da sun kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan uwa, kada a yaudare ka, kada a ruɗe ka, kada a gurɓata maka tunani, a nisanta ka daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayyan nan da Allah madaukin sarki ka yin bayani, biyayya ta cikin komi da komi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Babu inda Allah subhanahu wataala ya kayyade cewa cikin kaza na banda kaza. Kenan ba kamar yadda su yan kalakato batattu suke yadawa ba cewa ai za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a na cikin abin da shike na Qur'ani. Wala amrullahi kadhabu, sun yi ƙarya. Saboda Allah maɗaukin sarki bai faɗi wannan ba. Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin da'a da biyayya na a sake babu ƙaidi. Kai ga san ku Allah maɗaukin sarki cikin ayoyi bila adad, adadi da yawa, Allah yana bayyana ayi ma Allah da'a, ayi manzo Allah sallallahu alaihi da'a, abi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san ba bayanin banza na Allah maɗaukin sarki yake yi ba. To kuma wayan ga wannan damar da suka yi a cikin wuta, wannan da na sani da suka yi, kun san me yasa su yin wannan? Saboda sun bi jagororinsu na, sun bi shugabanninsu, sai shugabannin nasu sun gabatar da suwa daga hanya wadda take ta daidai. To shi yasa kai ma yan ka bi yan kalakato, ka yi watsi da abin da ya shafi biyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi za ka yi wannan nadama, za ka yi wannan da na sani wanda kuma ba zai amfane ka ba. Aya ta gaba ta bayyana cewa wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Kun ji ko? Sun ga ce ya Ubangijinmu, mu mun bi shugabannin mana, mun bi manyan mana, sai sun gabatar da mu daga hanya. To kun ga daidai nan ga magana da suka cewa an ka ce da'a ana nufin cikin kaza, a'a, an ka ce da'a da biyayya ya haɗa komi da komi gaba ɗaya, ya haɗa komi da komi gaba ɗaya. Ku yanzu irin abin da ka faruwa, kun ga malamansu masu batar da suwa da suka yi mada'a suna ma biyayya, malaman ku ba su faɗa muku komi sai Qur'ani, ba su rata magana da suka yi sai ayi Qur'ani kadai suka karanta ko kuma kaka. Ka ji ƙaryar banza ko? Shi yasa tamun kuna musu da'a, kuna musu biyayya cikin komi da komi da sun ce muku to ai kaza na ba kaza ba, ai kaza na ba kaza ba, ai to wannan Qur'ani na. To shi yasa yan uwa ku faɗaka ku lura. To shi yasa ku biyo mu darussan da za su biyowa daga baya, insha Allah ta'ala za mu zo mu bayyana irin yadda Allah madaukin sarki ya bayyana da'a da biyayya da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda take wannan ba Qur'ani na ba, kamar yadda kenan su suke riyawa. Sannan mu zo mu bayyana cewa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ta kamar yadda Alqur'ani yake wahayi. Insha Allah duka za mu zo mu bayyana kuma daga cikin nassoshi ayoyi na Alkur'ani mai girma, wanda zai zama ya rayu shi rayu akan hujja da dalili, wanda zai bata ya zama ya bata akan hujja da dalili. Allah ya tsare mana imanin mu. Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.